Musulmi, mahaliccinmu dai Allah ne shi ɗaya, masanin kowa, masanin komai, wanda baya kuskure. Maganarsa ita ce akan gaba. Abin da ya ce mu yi shi ne alheri gare mu duniya da lahira. To, wannan addini na Musulunci, kawai abin da zan faɗa, dan Allah al'ummar musulmi da malumanmu masu karantar da mu da mu masu wa'azi da sauransu duka, to mu ansa sunan musulmi a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu. Abin da Allah ya ce mu yi, to mu gaya wa mutane a yi shi. Abin da ya hana, to mu nisance shi. To misali, Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce wa qul i'malu. Na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ce wa dukkan musulmi ku yi aiki, ku nemi abinci, abin sha, gurin zama ta hanyar aikin halal. Domin aikin da kaji an ce Allah ne ya ce a yi, to inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Allah baya umarni da aikin ɓarna. Sannan kuma Ubangiji ya nuna siffar nan da sai mutum yana da ita zai shiga aljanna a lahira. Ita ce siffar imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ba abin bauta da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su sai Allah shi kaɗai. To, me wannan? Ya ce, na ga musulmi, na ga mai imani. To sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, wa ulil amri minkum, da jagorori daga cikin ku musulmin nan masu imani. To shi ɗan adam tara yake baya cika goma, har annabi ya ce kullu ibn adama khata'un khairul khata'ina tawwabun. Da ɗan adam mai kure ne wani lokacin. To shi wanda ya kuskure shi kenan an yadda shi ya ce khairul khata'ina tawwabun. Mafiya alherin wanda suka yi kure shine wanda za su dawo zuwa gaskiya ɗin. Sai Allah ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, in kuka yi jayayya cikin wani abu tsakaninku da shugabannin naku ne, ko tsakaninku da ƴan talakawan ƴan uwanku, ko maza ne ko mata ne, ko gidan iyali ne, ko gunduma ce, ko meye, aka samu jayayya nan wannan yana ganin nan wannan, to ga yadda za a yi. Sai Allah ya ce farudduhu ilallahi, ku komar da abun zuwa ga Allah war rasuli da manzon Allah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ce mai Alqur'ani ya ce, mai hadisi ya ce, to sai ku zo ku bi wannan gurin. To dangane da jagorori, manzo Allah da Allah ya aiko shi da musulunci zuwa ga duniya gaba ɗaya, wasu sahabbai sun tambaye shi, to mu wayansu shugabanni sai su yi abin da bai gamsar da mu ba a wajen yadda suke tasarrufin kuɗi ko jagoranci ko menene, me kake umartan mu mu yi? Sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, tun da jagororin naku ne, to akwai haƙoƙin da Allah ya ɗora a kansu, akwai kuma talakawan da ya ɗora a kanku. To faɗuhum huquqahum, ma'ana hadisi, ku ba su suna su haƙƙi. To idan ba su ba mu ba nasu fa, sai annabi ya ce, wato duba aya Alƙur'ani, alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltu, yana nan a kan su abin da suka tattaga na laifi saboda sun taɓa haƙƙinku. Wa alaikum, ku kuma abin da kuka tattaga yana kanku. To mu me ɗan yake tsakaninmu da su? Da'a akan gaskiya da riƙon amana. Me a kansu? Tausaya mana. To dangane da wannan, dan kaga wuta na tashi ko kuka ga hayaƙi, to a ƙasa da wuta. To su talakawa, shi al'insanu, wato mutum Wato yuhibbul adalata mar'usan, yana son amar adalci in shi ake jagoranta. Wa yakrahuha ra'isan, ya ƙi jinin a ce ai adalci in shi ne shugaba. Halin mutum ke. To amma ya za mu je mu zauna lafiya? Wallahi in aka je ana ce ga gidan malam wane, ga gidan sarki wane, ga gidan mai ba da darasi, ga kaza kaza. To wallahi sai sun samu lafiya da zaman lafiya, za su yi karantarwar ko za su yi sarautar ko za su yi kaza. Saboda haka Allah bai yarda da ta da fitina ba na san a cikin Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah wanda ba kuskure a ciki. Sai Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ya al'ummar musulmi, ku ji tsoron tada fitina. Ni a yadda na dubi hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanai na Alƙur'ani da bayanan maluma masana addini, to zanga-zanga na cikin tada fitina. To Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron tada fitina. Sai Allah ya gaya mana sharrin fitina, ya ce la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In an tada ita ba za ta shafi wanda suka yi zalunci su kaɗai ba, sai ta haɗo da wanda bai ji ba bai gani ba. To tsabiyar zanga-zanga kenan. Ni da yake ina yawan wa'azi, ina gaya wa mutane sharrin zanga-zanga, nakan ba da misali da ƙasashe daban-daban. Ciki akwai ƙasar Sudan. Wallahi da na je ina ziyarar Sudan shekara da shekaru ina kewayawa, in kaga jami'o'i da tsari na tafiyarwa, kai a Sudan ɗaiɗai gidan da zaka ga ba mai digiri tsakanin uwa da uba da 'ya'ya, saboda jajircewa karatu. Da irin masu zuga mutane a zanga-zanga suke son su yi, sai wata ƙasa da ake fama da zaluncinta a duniya. Daga cikin zaluncin da take wa duniya akwai kisan mutane a Gaza. Sai ta aikawa ƙasar Sudan dala miliyan 5 kyauta. Sai na yi wa'azi na ce ku yi hankali, in ka san ɗabi'ar mutum ba dahir kar ka karɓa. To yau zancen nan da nake maka, jami'o'in nan na Sudan kaf ba sauran mai aiki sanadin zanga-zanga. Ƙasa da ta yi tashen ilimi, inda su Hassanul wato Basari suka zauna a Iraki. Yau Iraki sun yi zanga-zanga an yi waje-waje da su. Gani ga wani kuwa ya ishi wani tsoron Allah. Libya an yi zanga-zanga, yau Libya masu tatse tattalin arzikinta daga Turai da sauran wurare su suke cin karensu ba babbaka. Zanga-zanga. Kai, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Bayan wannan, komai za mu yi mu riƙa duba tarihi. Yanzu mu Najeriya nan wata ƙasa ce wacce yake haɗaɗɗiya, mai al'umma masu basira, wanda an taɓa samun likitoci daga Najeriya duk duniya da aka tara su, sai da ɗaya a cikin 'yan Najeriya zama a duniya a likitoci shine na uku, ko mutumin Adamawa ne a Najeriya. To wai Najeriya nan da muke haɗe, akwai ƙabila da masu ra'ayi murɗaɗɗe suka zo suka ce a tarwatsa ta. Ya za a yi? Sai suka kashe Tafawa Ɓalewa, sai suka kashe Sardauna, sai suka kashe Mai Malare a labaran Sinƙaƙe, sai suka kashe manyan mutane, sai suka zo da dokokin da kaji ka san ba adalci. Zamanin ɗaya daga cikinsu sai ya ce zai yi canjin sarakuna, ya ɗauke sarkin Kano ya kai shi Bini.
Ya ɗauke Bini ya kawo shi Kano. Addinin sarki daban, addinin talakawansa daban. Kai ka san an gina mugun hargitsi. To akwai wanda suka yi wannan. Sannan akwai waɗanda ana zaman zamanmu suka ce za su karɓi mulki da ƙarfi, suka kakkashe waɗansu mutane, sai suka zaci sun hau kan gwamnati. Sai ɗayansu mai suna Gideon Orkar sai ya ce ya kori Kano daga Najeriya, ya kori abin nan Sokoto daga Najeriya, ya kori Adamawa daga Najeriya da sauran inda ya faɗa. To yanzu kai Basakkwace, korarka daga Najeriya burinka ne? A zaman haɗin kai. Mutumin Borno burinsa fasa Najeriya? A'a. To wannan mutumin da ya zo da ƙarfin tuwo, yana da ‘ya'ya, yana da jikoki, yana da masu ra'ayoyinsa. Ana tafe sai zo suka yi ihu, suka ce duk caji ofis ɗin Najeriya na gwamnati a rusa, a fasa, a kar 'yan sandan, a kar sojojin da aka sami iko a kansu saboda ƙiyayyar ƙasar. Wannan mutumin kuma bayan ya yi wannan abin, aka ce sunan wannan ra'ayi naka mai? Ya ce EndSARS. Sai muka fito a matsayin da kuka ce min mu masu wa'azi, sai na ce kar ku yi zanga-zanga, kar mu rushe ƙasarmu, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Muka wuce wannan. Sai aka zo sai suka yi ihu, ɗaya daga cikinsu sai ce shi za a yi yaƙi tsakanin musulmi da kirista a Najeriya, kuma tsohon soja ne. Sai na zo na yi wa'azi, na ce kar ku yarda, mu ba za mu yi yaƙi tsakanin mu musulmi da kirista ba. Ƙasanmu ɗaya, kuma dukanmu bayin Allah ne, kuma ya ce mu zauna lafiya, mu ban da mu a yaƙi. To sai muka ji su kuma sai suka zo suka ce ashe watakila shimfiɗar yaƙin. Sai suka zo suka cewa duk wanda yake da wani muƙami talakansa ya raina shi, iyaye tsohon ra'ayi ne da su, kar a bi. Sai suka zo kuma sai suka ce yanzu sun kullo mana ai zanga-zanga, mu leƙa waye ce. Sai suka ƙi faɗan sunansu, amma da za su faɗa sai muka ga alamarsu a maganarsu. Sai suka ce sun baiwa gwamnatin Najeriya dokarsu, duk wanda ya EndSARS ɗin can da ta kashe 'yan sanda da sojoji ya mutu a wannan tawayen nasa, gwamnatin Najeriya ta bashi miliyan 100. Wai suka ce to wanda aka kashe fa? Suka ce ko soja aka kashe ko ɗan sanda ne, shi kuma ta daga jikinsu su kuma a basu miliyan 100. To wannan wani irin hukunci ne? Ko mahaukaci ne mutum ya kamata ya san ba gaskiya. To Allah ya rufa mana asiri, mu musulmi ne. Sai maluma suka shiga da masu faɗa a ji, ko ya ce kar ku yi zanga-zanga, annabi ya hana, ya fasarta mana Alƙur'ani da Ubangijinmu Allah ya ce, wato wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To kaga a gurinmu mu musulmi ba dokar da ta kai ta Allah. Wanda duk ya saɓul da baka ya ce shi demokradiyya ai ta bashi, da sai mace to ka yi ka ajiye musulunci kenan, ka ridda. Domin musulmi ba da abin da zai ɗora akan Alƙur'ani. In ma muka ga wani guri ba a bi shi daidai ba, zai mu ta ƙoƙarin cewa a dawo, a dawo. Amma mutum ya ce saboda demokradiyya ne ya faɗa, to mu a musulunci Allah ya hana. Daga ƙarshe, wato gaskiya mun yi nasara. Ni da kace ina wa'azin nan kuma gaskiya ce, bari in gaya maka, wa'azi da wuya yake. Na zagu. Abubuwan da ake zagi na kai na ce Muslim Muslim. A lokacin kuma da na faɗa, wata gaɓa ce da waɗansu suka zo suka ce Kiristan Kiristan, suka je har ƙarshen arewacin arewa gurin dandazon musulmi, in suna da wani mai miƙa kunne gare su, suka ce to ya zaɓi wanda baya son musulunci sai kiristanci.
Ni kuma na so na ce to mu namu ya namu, mu muna da ƙuri'a. Na ce Muslim Muslim mu haɗu. Ya ce to wa za mu zaɓa a arewa, wa za mu zaɓa a kudu, wa za mu zaɓa kaza? Na ce kai, mu tun da Alƙur'ani muke magana, Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, wanda suke yan uwan juna su ne mu'minai. Saboda haka Bahaushe dan uwan Bayarabe, Bayarabe dan uwan dan China, Bahaushe dan uwan Birom, wa musulmin Bahaushe, musulmin Birom, musulmin dan China, musulmin dan kaza. Kuma duka da aka zo ƙuri'a an ba kowa ƙuri'a. To da yake yaƙi ya koma na ƙuri'a, shi yasa sai nake kira na ce to jama'a, mu ma mu zo Muslim Muslim. Kar ka ce min ina Bayarabe ko Bafulatani, ko ka ce min musulmi. Shine ma aka kira mu duk duniyar musulmi, muka yi taro da azumi a Maka. Aka ce to musulmi mu amsa sunan musulmi, mu haɗu mu yaƙi da musulunci. Wanda muka ga ya sauka daga musuluncin zai cewa Alƙur'ani yana da abin da ya fi shi, mu ja shi mu ce ba haka ba ne. Wanda muka ji zai zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ce in kai haka ka ridda, dawo. Wanda muka ji ya ce shine Allah, mu ce ƙarya kake yi. Ubangijin talikai ɗaya ne, ba a taɓa lokacin da babu shi ba. Allah ba biyu ba ne, ba uku cikin ɗaya ba ne, ba ma komai Allah ba ne. Wanda yake cikin wancan ƙazanta ya fita ya dawo cikin musulunci. Allah mai yafiya ne, sai ya karɓa. To wannan shine abin da muka faɗa, ba zanga-zanga a musulunci. Da yake musulunci gaskiya ne, har Yahudawa, Nasarawa na gaskiya da wanda aka musu jagwalgwalo ba su farga ba suka bar karantarwa Annabi Isa da Annabi Musa suke baragar. Wallahi tallahi duk wanda take da daula a cikinsu, in ka je Ingila za ka yi zanga-zanga, ka rusa guri ko ka ɗebi kaya, sai su ce ba za a yi zanga-zanga ba, amma kuma ba sa so su soke gaba ɗaya, sai su ce sai dai ta lumana. Me ta lumana? Ka fito layi da wanda bai ji ba bai gani ba, kamar ta'adi a ce zanga-zangar lumana. To bari ku ji, daga ta lumana a Kenya aka fara, yanzu suna ɗauki ba daɗi. To mu kada Allah ya kawo ta, su kuma tasun Allah ya buce ta, Allah ya dawo da zaman lafiya, babu zanga-zanga. Ko kuma 'yan lashe-lashe masu karɓan kuɗin abokan gaba ƙasashenmu, kuna gauraya musulunci da abin da ba musulunci ba, wallahi ku tuba. Kuma dangane da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ni dai ba sai ma na ce ni shi na zaɓa ba, kai ma ka sani, dan a taron duniya na faɗa. To kuma lokacin da zan faɗa ban yarda na ce Tinubu Tinubu, dan na san mutum ne, akwai gurin rauninsa. Sai na ce Muslim Muslim, dan shi zan zaɓi Tinubu. Muslim Muslim, dan shi zan zaɓi mataimakinsa. Yaya za mu tari ga mu da fifi da yawa, wani ya zage mu da safe da rana da yamma, mu bar ƙuri'ar mu ta tarwatse? Kai musulmi zo, mazanmu da mata, wallahi da yake musuluncin gaskiya ne, sai ga wayansu kiristoci ne ma, wayansu ma ba musulmi, suka ce mu wallahi mu Muslim Muslim ɗin za mu zaɓa dan mun ga kuna da adalci. Wallahi akwai su. To sai Allah ya ba mu gwamnati. To sai kuma suka ɓoye ƙiyayyar Muslim Muslim ɗin a zuciyarsu. Da suka zo suna ce ana yunwa. Kai, mu ba ma yunwa. Dan menene? In kai lasafto shekara 10 da suka wuce a Najeriya, ba shekarar da Allah bai mana ruwa ba, shekarar da Allah bai ba mu gero da dawa da shinkafa ba, musamman bara. Ɗazun nan da nake jawabi na yabawa matasa a Lere Local Government, sun biya kuɗin aikin hajji duk Najeriya su suka ɗau na ɗaya. A hatsaniya ko a zaman lafiya? A zaman lafiya. To duk duniya an ce mu muka ɗau lamba ɗaya a hadda Alƙur'ani, hatta Maka sai da muka sha gabansu, tunda addinin karatu ne. A zaman lafiya ko rashin zaman lafiya. Saboda haka mu zauna lafiya. Matasa da ake muku wa'azi ku saurara, Allah ya muku albarka. Yan jaridunmu da kuke ƙarfafa mu akan noma, akan kiwo, har wanda kuka ga yana tangal-tangal sai ku ce mu leƙa gidaje ko mu leƙa rigage, kuke gaya mana ga yadda za mu bi. Allah ya muku albarka.
Kuma ina kira ga sojoji da 'yan sanda da 'yan siyasa. Wallahi wannan tsarin na ɗa'a, na gaskiya, na riƙon amana, ku tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, muke son Allah a ranar tashar kiyama mai da mu 'yan aljanna, Allah ka sa dukkan mu 'yan aljanna firdaus ne da rahamarka. To falyaqul khairan, in ya tashi magana ya faɗi gaskiya. Kuma mutum ya zama yana da saurare. 'Yan wuta da suka sha wuta a lahira, Allah ya ba mu labari, sai da suka ce rashin ji ne ya kai su. Suka ce law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Suka ce wallahi da san da suke duniya sun yarda da wa'azi, sun yarda da sauraron uwa da uba da yayu da ƙanne da dattijawan ƙasa, da ba su zama 'yan wuta a lahira ba. To Allah ya tsare mu da wuta. Mu saurari manyanmu, mu saurari malumanmu, mu saurari iyayenmu. Kar mu yarda da shawarar abokin gaba. Allah ya nuna mana sarkinsu na gaba ɗaya Iblis ne, sunansa Shaiɗan. Sai Ubangiji ya ce, "Inna shaiɗana lakum aduwwun." Lallai shaiɗan a gare ku wani irin abokin gaba ne, fattakizuhu aduwa, ku riƙe shi abokin gaba, in ya ba ku shawara kar ku bi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ina kiran mutanen sa da su zama yan wuta a lahira. Allah ya tsare mu. Saboda haka wanda ya fara ballewa a Najeriya kulla mana sharri, wanda ya kashe su Sardauna, su Tafawa Balewa, wanda yake so ya raba zumunci a tsakaninmu da juna. Ai an yi lokacin da sarkin Habasha, shi Banasare ne, da aka zo masu faɗa da musulunci suka zo suna son su ƙulla musulmi sharri, sai ce to a zo a zauna a saurara. Da aka zauna aka saurara, ce to kuna ba ku ku zauna a Habasha, na yadda magana ku tana da gaskiya, saboda haka na karɓe ta. Ashe bambancin addini ma, in dai gaskiya ta ratsa, za a iya samun zaman zumunci. Ne kaga ƙarshe kan ya koma ga Allah sai musulunta. Ranar da ma ya koma ga Allah sai da annabi ya sallar salatul ga'ibi. To kaga mu zauna lafiya da musulmin da kirista da wanda ba musulmin ba, ba kirista ba. Kuma na taya ƙananan hukumomi murna, an kwance musu tarnaƙi, an sako kuɗinsu tun daga hannun gwamnatin tarayya har lokacinsu. Amma na san zamanin wani shugaban ƙasa mai yawan sa bakwala, a lokacin ne aka taru aka ruɗe shi aka daƙile. To Allah ya dawo da shi a lokacin Muslim Muslim. Saboda haka ina taya su murna. Kuma gwamnoni ina taya ku murna da aka ce ku ba ƙannanku, don inda an bar muku in kuka ci haram a lahira sai ku shiga wuta. To wanda aka kare daga sharrin shiga wuta, ai ma taya shi murna. Saboda haka muna murnar wato kawo wannan tsari. Sannan kuma ina kiran mu, mu talakawa, mu gyara ƙuri'a, mu gyara ƙuri'a banda sakaci, jiki magayi. Akwai jihohin da sakacin fitowa jefa ƙuri'a yasa aka yi taka-taka da rumfunansu da gidajensu. Gani ga wani ya shi wani tsoron Allah kuma jiki magayi. To Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya sa jama'ar musulmi ya sanci zanga-zanga. Allah ya sa duk mai hankali, don musulmi, kar ya manta da abokin gabar musulunci, abokin gabar musulmi. Ba zai baka shawarar kirki. Mutumin da ya jawa jiharsa yaƙin basasa aka kashe dubban mutane. Allah ya tsare mu. To ainihin nan da nake muku jawabi, ni a jihar Filato nake, garinmu na gadon gado. Na ya wuce shekara 70, amma a gurin Bassa Local Government aka haife ni. Akwai kuma wanda za ka same shi bai kai ɗan shekara 20 ba, sai zo yana cewa in ka ga mutum na sallah ka ce mar baƙo, ƙarya kake yi. Ina guri ba ma uwata da ubana ba shekara 70 da kaza, ka zo kana ɗan shekara 18, wataƙila ma da can duk shugabannin gurin babu irinka, ka zo ka ce mun baƙo, kai ba kai gaskiya ba. Kuma siyasa shine rushe gidaje, kai noma ce siyasa, zaman lafiya ce siyasa, samun cin abincin Allah da annabi ne siyasa. Ni na yaba wa Ahmad Bola Tinubu tun da yana saurare. Na yaba wa Ahmad Bola Tinubu tun da in an ce guri kaza ya mana zafi, ya ce to ku zo, ku zo ku saurara.
A cikin irin wannan sauraron ne muka samu wannan nasara. A cikin irin wannan sauraron ne ya zaɓo malaman musulunci ya ce ku zama allura maɗinkiya tsakaninmu da Nijar. Allah ya sa soyayyarmu da Nijar da Burkina Faso da ƙasashen ECOWAS ya zama ya yi ƙarfi. Duk wanda yake so ya raba mu, Allah ya sa ya dawo da hankalinsa jikinsa. Wannan zumuncin da zaman taron shi Allah ya ce mu yi. Tarwatsewa ita Allah ya hana. Nassan ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya taimake mu, taimako na duniya da taimako na lahira.
To akaramakallahu, akwai kwanan nan shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Ahmad Bola Tinubu ya yi wani namijin ƙoƙari wanda tun da aka yi Najeriya ba a taɓa yi ba. Shi ne da akwai ma'aikatan gona wanda makiyaya sun sha kukan cewa ana ba su tallafi, su makiyaya ba a ba su, sai a ba manoma. To akaramakallahu, ga shi wannan bawan Allah shugaban ƙasa ya ƙirƙiro sabuwar ma'aikata mai kula da makiyaya. A nan akaramakallahu, me za ka ce?
Abin da zan ce, dukan mu 'yan Najeriya mun ga ranar musulunci. Don musuluncin ya nuna mana mahimmancin noma, mahimmancin kiwo. To idan ka ce a ɗauki noma a bar kiwo, to ba ruwanka da madara, ba ruwanka da nama, ba ruwanka da cikui, ba to ka yi shirme. Za a ganka ga ka ta gina ba ta shiga ba, dan jikinka ba mai. Amma mu komai namu ba da ka ba. Allah ya ne ya ce inna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa ambatna fiha habban wa qadban wa zaytunan wa qarba wa zaytunan wa nakhlan wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Don amfaninku da dabbobinku. Sunan dabbobi ya shigo ko bai shigo ba? To idan aka zo aka ce manomi banda makiyayi, to an bar babbar ɓaraka. An yi abin da ake cewa rabon kura. Don ita kura a Hausa tana da sunaye daban-daban. Ita wai kura da aka bata rabo, wai sai su ce wai ga na kura. To mun san wannan na kura ne. Sai ta ce ga na burungu, ita ma kura ce. Ga na aljanar dare, ita kura ce. To ina na sau, ina na awaki, ina na raƙumi, ina na kaza? Da haka in aka ce manoma, to ina na makiyaya? Don haka bayar wannan da Ahmad Bola Tinubu ya yi, kai, mun ga darajar Muslim Muslim. Wallahi, ai an yi shugabannin da ba su iya yin wannan ba. Allah ya ƙara masa albarka. Kuma ina kiransa da sunan Allah kamar yadda na faɗa a Abuja. Tunda kana da saurare mai girma shugaban ƙasa, ita fa yunwa fa ba a mata haƙuri yadda ake tsammani. Idan aka kai wani gurin, ta mutanen can Turawa sai su ce wai, "A angry man is an angry man." Yawa, wanda bai ci ba bai sha ba a hasale yake. To, a duba maganar tallafin nan da aka ɗauki. Muslim Muslim ya mata albarka. Ku duba yadda Allah ya ba mu ruwa. Kuskur anto kwanakin baya 1000 a minti 10 sai Allah ya saukar da ton miliyan kaza na ruwa, ya tausaya mana. To, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya masu rayuwa a bayan ƙasa, Allah zai tausaya muku, ya ku gwamnati. Mu kuma mu riƙe ɗa'an nan da kyau. Wata rana ku matasan nan ku ne shugabannin ƙasa. In ka zama ba ka son a ma tawaye, to kakka wa wani. Yawa. Duk mutumin da yake son alheri, shi ma ya shuka alheri. In ba haka ba, kama tadinu tudan. Yadda kai haka za a maka. To mu mu yi mai kyau ɗin, kar mu yi mara kyau. Allah zai tausaya mana, ya mana ne.
Akaramakallah, muna cikin jihar Plateau. Akwai shiri da gwamnati take yi na tabbatar da sabon taswira na rushe-rushe. Yanzu akwai makarantu da aka samu da suka gini ba bisa ƙa'ida ba. Har an rushe wata makaranta a nan Busa Buji. To, ina ka kira gwamnati a yi taka tsantsan, kar a shigo da wani kuma ra'ayi daban, wuraren da ba su dace ba a ce za a yi kuma a rusa, a fake da guzuma a harbi karsana musamman.